Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran mujallar Matashiya. A yau bana 6 ga watan Afrilun shekarar 2020, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano ya karɓi tallafin yaƙi da cutar coronavirus da kuɗinsu ya kai naira miliyan 100. Ya karɓi tallafin ne a hannun 'yan ƙasar Labanan mazauna jihar Kano. Shugaban 'yan ƙasar Labanan ɗin a jihar Kano ya miƙa tallafin a hannun shugaban kwamitin da gwamnati ta kafa, wato kwamitin ta kafa, Farfesa Yahuza Bello, don tallafawa 'yan jihar Kano saboda halin da ake ciki na annobar COVID-19. Da yake jawabi yayin karɓar tallafin, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yaba wa 'yan ƙasar Labanan ɗin. Haka kuma gwamnan ya sake kira ga masu hannu da shuni da su tallafa wa 'yan ƙasar domin dai ya rage musu raɗaɗin fama da wannan cuta ta coronavirus. A nan kuma, mabiya ɗariƙar Tijjaniya sun nesanta kansu a ƙona wani masallacin Ƙadiriyya a jihar Kano, tare da yin Allah wadai da waɗanda suka yi wannan aiki. Mai magana da yawun samarin ɗariƙar Tijjaniya reshen jihar Kano, Ahmad Lawi Atiku, shine ya bayyana haka yayin ganawarsa da manema labarai. A cewarsa, ba tarbiyyar ɗan Tijjaniya ba ce ɗaukar doka a hannu. Haka kuma ya yi kira ga 'yan uwa Tijjanawa da su ci gaba da zaman lafiya a tsakaninsu. A nan kuma, wani mummunan haɗarin mota da ya auku a hanyar Bauchi ya yi sanadiyyar mutuwar mata biyar da yaro ɗaya. Haɗarin wato ya faru ne a yammacin jiya tsakanin garin Zalau da Gumau da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi. Abdulkarim shine direban motar wanda yake a asibiti yanzu haka tare da wasu da suka jikkata. Haɗarin ya yi muni matuƙa, inda ya yi sanadiyyar jikkata ƙananan yara da dama. A nan kuma, gwamnatin wato jihar Legas a Najeriya ta sanar da mutuwar wani mutum mai shekara 36 sakamakon kamuwa da cutar coronavirus a jihar. Kwamishinan lafiya a jihar, Farfesa Akin Abayomi, ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter, yana mai cewa a karo na biyu kenan da cutar ta yi kisa a jihar. Yanzu haka mutane 115 ne suka kamu da cutar a birnin Lagos, amma mutane 24 daga cikinsu sun warke bayan wato samun kulawa a cibiyar. A jiya Lahadi, hukumar da ke yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ta ce an ƙara samun mutane 10 da suka kamu da cutar coronavirus a jihar Lagos da Abuja da kuma Edo. Daga cikin sabbin mutanen da suka kamu a jihar Lagos na da mutane huɗu, sai kuma Abuja da jihar Edo da suke da mutum biyu. A jimilla dai coronavirus ta kama wato mutane 232 a Najeriya. To yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zaran kuma mun dawo labaran zai ci gaba.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma.
Da kamfanoni, za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Wata kotu a Jamhuriyar Benin ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 a kan wani tsohon minista. Tsohon ministan mai suna Komi Koci da ke gudun hijira a ƙasar Amurka. Kotun ta kama shi ne da laifin handamar wasu kuɗaɗen ƙasar a lokacin da yake riƙe da muƙamin minista. Komi Koce ya riƙe muƙamin minista ne a lokacin mulkin tsohon shugaba Boni Yayi. Baya ga hukuncin da gwamnati ta yanke masa na shekaru 20, ta kuma ci shi tarar sefa miliyan 500. A nan kuma wato ƙasar Pakistan ta killace musulmai 20,000, sannan kuma tana ci gaba da neman dubbai a cikinsu domin halartar wani taron addinin Islama a birnin Lahore. Tuni dai aka bayyana gwajin da aka yi wa wasu daga cikin mahalarta taron cewa 154 sun kamu da cutar coronavirus, inda biyu daga ciki kuma suka riga mu gidan gaskiya. To da haka ne kuma muka zo ƙarshen labaran. A madadin Ahmad Haisam da ya sada ni da ku, sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.